Gwamnatin ƙasar Kamaru ta ɗauki wani muhimmin mataki a fannin wutar lantarki bayan ta mayar da kamfanin Eneo gaba ɗaya mallakin gwamnati, tare da sauya masa suna zuwa Société Camerounaise d'Électricité (Socadel). Wannan sauyi ya biyo bayan kuɗi har biliyan 78 na sefa da aka biya a watan Fabrairu shekarar 2026 ga kamfanin Birtaniya wato Actis, wanda ke riƙe da kaso mafi tsoka a kamfanin. Bayan wannan ciniki, gwamnati ta karɓi kusan dukkan hannun jarin kamfanin kafin daga bisani ta zama ita kaɗai mai iko da shi. A wata doka da shugaban ƙasa ya sanya wa hannu a ranar 4 ga watan Mayu, an tabbatar da cewa Socadel zai kasance kamfanin mallakin gwamnati mai cikakken 'yanci na shari'a da kuma iko na tafiyar da harkokinsa na kuɗi. Hedkwatar kamfanin na nan a Douala, tare da yiwuwar canza ta a nan gaba idan buƙata ta taso. Wannan mataki ya kawo ƙarshen sama da shekaru 20 na haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da masu zuba jari masu zaman kansu, tun daga tsohon kamfanin Sonel zuwa shigowar AES ta shekarar 2001 da sauya sunan zuwa Eneo a shekarar 2014. Kamfanin ya sha sauye-sauye kafin dawowarsa gaba ɗaya hannun gwamnati a wannan shekarar. A lokaci guda, an naɗa sabbin mambobin gwamnatin gudanarwa, ciki har da wakilai daga manyan ma'aikatu da kuma hukumomi kamar Sonatrach da Electricity Development Corporation. Wannan na nuna cewa gwamnati na son ƙarfafa haɗin kai tsakanin sassan lantarki na ƙasa. Sai dai har yanzu ba a bayyana wakilin ma'aikata a cikin gwamnatin ba. Duk da cewa gwamnati ta karɓi cikakken iko, har yanzu akwai manyan ƙalubale da ke gaban Socadel. Daga ciki akwai matsalar bashi da kamfanin ke fama da ita tun kafin sauyin, da kuma buƙatar inganta samar da lantarki ga al'umma akai-akai. Masana na ganin cewa nasarar wannan sauyi ba za ta dogara daga canjin suna ko tsarin mallaka kaɗai ba, sai an inganta yadda ake tafiyar da kamfanin da kuma samar da isassun kuɗaɗen zuba jari. Sauyin Eneo zuwa Socadel wata alama ce ta yadda gwamnati ke ƙoƙarin sake tsara fannin lantarki a Kamaru. Sai dai tambayar da ake ci gaba da yi shine, shin wannan sabon tsarin zai kawo sauyi mai ma'ana ga al'umma, musamman wajen samar da wutar lantarki mai ɗorewa a ƙasar Kamaru?
Hukumar Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta Najeriya (NDLEA) ta ce ta kama wani mutum ɗan shekara 83 da wani mai shekara 78 ɗauke da miyagun ƙwayoyi a jihohin Abia da Ekiti. Da sanarwa da ta wallafa a shafinta na intanet, NDLEA ta ce ta kama dattijon farko ne a ranar 28 ga watan Afrilun shekarar 2026 a yayin wani samame da jami'anta suka kai yankin Samek da ke Aba a jihar Abia, bayan samun bayanan sirri cewa ana safarar ƙwayoyi a yankin. An kuma kama shi da giram 70,000 na wani nau'in wiwi da aka ƙunshe a cikin ledoji. Mutumin mai shekara 83 ya shaidawa masu gudanar da bincike cewa a baya shi ƙwararren mai haɗa takalma ne, kafin daga bisani ya rikiɗe ya koma sayar da ƙwayoyi. A wani aikin na daban kuma, jami'an hukumar a jihar Ekiti sun kama wani dattijo a ranar 30 ga watan Afrilu a gidansa da ke yankin Ilupeju Ekiti bisa zarginsa da safarar ƙwayoyi, kuma an kama shi da ƙwayoyin da yawansu ya kai nauyin giram 350.
Jam'iyyar ADC tare da na kusa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar sun musanta rahotannin da ke cewa suna tattaunawa kan sauya sheƙa zuwa jam'iyyar NDC, duk da jita-jitar cewa ana ci gaba da tuntuɓa kuma ana iya sanar da wani matsaya a tsakiyar mako. Wannan martani ya zo ne a daidai lokacin da jam'iyyar ke fuskantar ƙalubale na cikin gida, musamman kan shugabanci, alƙibla da kuma yadda za ta tafiyar da haɗin gwiwar jam'iyyun adawa kafin zaɓen gaba. Da yake mayar da martani, mai baiwa Atiku shawara kan harkokin yaɗa labarai Paul Ibe, ya ce babu irin wannan tattaunawa da ta shafi tsohon mataimakin shugaban ƙasar ko tsohon gwamnan jihar Osun Rauf Aregbesola. Ya ce, "Idan hakan gaskiya ne, ni ne na farko da zan sani, ban yi tunanin akwai wani abu makamancin hakan ba." A cikin jam'iyyar ma jami'ai sun ƙaryata wannan batu, suna cewa babu wata tattaunawa da ke haɗa manyan 'yan jam'iyyar da NDC, kuma rahotanni ba su dace da gaskiyar halin da ake ciki ba. Sakataren yaɗa labarai na ƙasa na ADC Bolaji Abdullahi ya bayyana rahoton da cewa ƙarya ce 100%. Rahotanni sun yi nuni da cewa akwai zargin wasu muhimman tattaunawa a matakin ƙoli tsakanin manyan 'yan siyasa.
A ADC da wasu jiga-jigan NDC, tare da hasashen cewa za a iya sanar da wata matsaya tun daga ranar Laraba. Bayan sauya sheƙar da tsoffin 'yan takarar shugaban ƙasa Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso suka yi a ranar Lahadi, yanzu ana ambaton NDC a fagen siyasa a matsayin wata mafaka ga masu neman sabon tsari na haɗin kai. Majiyoyin da ke kusa da lamarin sun ce irin waɗannan tattaunawa ba lallai ba ne su kasance kai tsaye kan sauya jam'iyya, illa dai na ƙoƙarin samar da faɗaɗɗen haɗin gwiwa tsakanin 'yan adawa gabanin zaɓen 2027.
Shugaban gwamnatin mulkin sojin Mali Assimi Goita ya karɓi ragamar ma'aikatar tsaron ƙasar bayan rasuwar tsohon minista Sadio Camara da ya mutu a ranar 25 ga Afrilun shekarar 2025 sakamakon hare-hare a Bamako. Matakin ya biyo bayan wata doka da shugaban ya sanya wa hannu, inda ya haɗa muƙaminsa na shugaban ƙasa da na ministan tsaro. Haka kuma an naɗa Umar Diarra a matsayin mataimaki a ma'aikatar. Ƙasar Mali na fuskantar matsanancin halin tsaro bayan hare-haren haɗin gwiwar 'yan tawaye da masu iƙirarin jihadi da ke ƙoƙarin kifar da gwamnatin soji. Aƙalla mutane biyu sun mutu yayin da wasu da dama suka jikkata bayan wata mota ta kutsa cikin jama'a a tsakiyar birnin Leipzig da ke ƙasar Jamus. Rahotanni sun ce wani matashi mai shekaru 33 ne ya tuƙa motar ƙirar Volkswagen Taigo ya faɗa cikin masu tafiya a ƙafa a kan titin Griesbach. Jami'an tsaro sun tabbatar da kama direban, wanda ɗan ƙasar Jamus ne, bayan ya yi yunƙurin tserewa daga wurin da lamarin ya faru. Sai dai har izuwa yanzu ba a bayyana musabbabin wannan mummunan lamari ba. Haka kuma an tabbatar da cewa wasu daga cikin waɗanda suka jikkata na cikin mawuyacin hali. Magajin garin birnin Burkhard Jung ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici tare da jajantawa iyalan waɗanda suka rasu. Yana mai cewa za a gudanar da cikakken bincike domin gano gaskiyar abin da ya faru.
Wani babban jami'in sojin Amurka ya ce sun samu nasarar lalata wasu ƙananan jiragen ruwan Iran shida, tare da kakkaɓo makamai masu linzami da dakarun Iran ɗin suka harba kan jiragen yaƙin ruwan Amurka da sauran manyan jiragen dakon kaya a mashigin ruwan Hormuz. An yi musayar wuta irin ta farko tun bayan fara aikin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu ne, biyo bayan taƙaddamar da shirin 'yanta mashigin ruwan Hormuz da shugaban Amurka Donald Trump ya yi a jiya Litinin. Babbar manufar wannan shiri na sojin Amurka dai shi ne buɗe mashigin Hormuz ta hanyar riƙa yi wa manyan jiragen dakon kaya rakiya. Rundunar sojin Amurka ta tsara cimma muradan nata ne kuma ta hanyar girke dakaru aƙalla 15,000 da jiragen yaƙin ruwa da za su share nakiyoyin da Iran ta dasa a mashigin ruwan na Hormuz, sai kuma amfani da na'urorin kakkaɓo makamai masu linzami, sai amfani da jiragen yaƙi na ruwa da na sama fiye da 100, da kuma amfani da jirage marasa matuƙa duk wajen yi wa dubban jiragen da suka gaza ratsa mashigin na Hormuz rakiya.